Tinubu ya fi Atiku ƙwarewa a iya shugabanci, don haka daga yau na fita a jam'iyyar ADC, in ji Babachir Lawal. Tsohon sakataren gwamnatin tarayya Babachir Lawal ya sanar da ficewarsa daga jam'iyyar African Democratic Congress (ADC) bayan samun nasarar Atiku Abubakar a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar. Yana mai jaddada cewa a ganin sa shugaba Bola Ahmed Tinubu ya fi Atiku ƙwarewa a iya shugabanci na gari. Babachir Lawal ya yi zargin cewa sakamakon zaɓen fidda gwani na shugaban ƙasa da jam'iyyar ADC ta gudanar an shirya shi ne domin fifita nasarar Atiku. Ya kuma jaddada cewa ba zai bi abin da ya kira da maguɗin zaɓe ta hanyar bin tsohon mataimakin shugaban ƙasar a babban zaɓen 2027 ba. A cewarsa, Atiku mutum ne da ba shi da ƙwarewar shugabanci kuma yana da ƙabilanci har da na addini, wanda ko kaɗan bai kamata ya kusanci kujerar shugaban ƙasa ba. A cikin takardar murabus ɗinsa da ya fitar a shafinsa na Facebook mai suna The Kachalla Series Part 1, Babachir Lawal ya bayyana cewa ba shi da niyyar zama cikin abin da ya kira da maguɗin zaɓe ta Kacalla Atiku gabanin babban zaɓen 2027 ba. Ya kuma zargi Atiku da na kusa da shi da fifita aƙidar Fulani da kuma neman rinjaye a addinai. Yana mai cewa goyon bayan Atiku zai baiwa Tinubu damar samun wa'adi na biyu kai tsaye. Tsohon sakataren gwamnatin ya kuma soki shugabannin siyasar Arewa da suka mara wa Atiku baya, yana mai bayyana cewa ɗan takarar mai shekaru 81 da kasancewarsa yana da raunin tunani saboda tsufansa, bai kamata a ce shine zai samu tikitin takara a jam'iyyar ba. Ya kuma ce ya kamata Arewa, wadda ke fama da talauci da matsalolin tsaro a ƙarƙashin gwamnati mai ci, ta fifita zaɓen shugaba mai ƙwarewa maimakon la'akari da ƙabila ko addini ba. DW Hausa, Usman Salisu.
DW Hausa, Hausa, Hausa.